Gwamnatin ƙasar Spain ta yi babban kira da babban murya ga ayarin jiragen nan na agaji na Global Flotilla Sumud (GSF) akan su dakata daga yunkurin da suke na karya shingen tsaro wanda ƙasar Isra'ila ta sanya na hana ƙetarawa zuwa yankunan iyakokin Gaza. Gwamnatin ƙasar ta Spain ta fitar da sanarwar ne cikin gaggawa inda take umartar dukkanin jiragen na Flotilla Sumud da su dakata daga yunkurin keta shingen tsaro wanda ƙasar Isra'ila ta sanya, kasancewa ta bayyana cewa akwai babban barazanar tsaro da ke shirin tunkarar jiragen matuƙar suka takura akan za su ƙetare wannan shinge. Babban fadar mulki ta ƙasar Spain wadda ke yankin Madrid ta fidda sanarwar cewa Global Sumud Flotilla su dakata da yunƙurin ƙetarawa da suke cikin yankunan Gaza, duk da kasancewar ta bayyana cewa tana mutunta yarjejeniya musamman idan ta shigar da kayan agaji ce, amma ta bayyana cewa rayukan waɗanda ke cikin jiragen sun fi mata komai muhimmanci. Hukumomin Spain sun fitar da wannan sanarwa ne a matsayin gargaɗin gaggawa akan wajibi ne jiragen na Flotilla Sumud da su janye, yayin da rundunar agajin sojin ruwa ta ƙasar ta Spain suke ci gaba da shawagi a yankunan da jiragen suke a cikin wani yunƙuri da suke na gabatar da ayyukan ceto ko da wani abu ka iya faruwa. Jirgin ruwan ya kasance yana bin ayarin ne cikin shirin ko ta kwana, duk da cewa jirgin ya yi alkawari tare da yarjejeniyar ƙasar Isra'ila cewa ba zai keta iyakar tsaro da ke gurin ba ta ruwa. Shugabar gwamnatin ƙasar Italiya wato Giorgia Meloni ita ma ta yi irin wannan kira sak irin na ƙasar Spain akan masu kai agajin su yi haƙura su dakatar da tafiyar da suke yi, kasancewar akwai yiwuwar ƙalubale na afkuwar haɗari a cikin tafiyar tasu. Sai dai a ɓangare ɗaya masu shirya ayarin tafiyar na Flotilla Sumud sun yi watsi da wannan sanarwa ta daga gwamnatoci guda biyu, inda suka bayyana cewa manufarsu ba wai kawai ta shiga yankunan Gaza domin isar da kayan agajin bace ba, har da rushe shingen bincike wanda ƙasar Isra'ila ta tsaurara a yankin, yayin da suke bayyana cikakken goyon bayan su ga gwamnati ga yankunan al'ummar Falasɗinawa da aka yi wa toshe na kullewar yunwa a cikin yankunan na Gaza. Jiragen fiye da 50 da ƙasashen duniya akalla 44 sun bayyana cewa babu gudu babu ja da baya, ba za su taɓa komawa da baya a cikin yunkurin tafiyar da suka ayyana ba. To amma a ɓangare guda ministan harkokin wajen ƙasar Isra'ila wato Gideon Sa'ar ya bayyana cewa a karkatar da kayayyakin agajin zuwa mashigar Ashdod ko kuma a kai su tsibirin Cyprus domin bawa damƙawa a hannun hukumar gidan ƙasar Isra'ila domin rabawa ga waɗanda kayan agajin ya wajabta a kansu kai tsaye, ba wai wannan yunkuri da ake na shigar da kayan agajin ta hanyar kai tsaye ba. Wannan sabon yanayi da ya kasance babban ƙalubale wanda yake tunawa da babban harin Mavi Marmara, wani jirgin agaji wanda 'yan agaji mutum 10 suka rasa ransu wanda suka fito daga ƙasar Egypt sakamakon dagewa da suka sai sun shigar da irin wannan kayan agaji zuwa yankin Gaza a cikin shekarar 2010, wanda sojojin ƙasar Isra'ila suka kaddamar da farmaki a kan jirgin, wanda take jirgin ya nutse tare da halakar rayukan mutane 10 wanda suka kasance 'yan fafutuka.